Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a kuma cikin wannan shiri namu mai albarka. Insha Allah yau za mu yi magana ne akan addu'o'i bayan sallolin farilla a cikin watan Ramadan. Akwai wasu addu'o'i wanda ake son mutum ya lazumci karanta su bayan kowane sallah na farilla a cikin watan Ramadan. Ana son mutum ya riƙa karanta wannan addu'a wanda za mu kawo a cikin kowane yini, sannan kuma bayan kowane sallan farilla a cikin watan Ramadan, saboda mahimmancin ita wannan addu'an. Ya zo a hadisi daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa duk wanda ya roƙi Allah Ta'ala da wannan addu'a bayan sallan kowace farilla a cikin watan Ramadan, Allah Ta'ala zai gafarta masa zunubansa daga lokacin har zuwa ranar tashin alƙiyama. Sannan har wala yau kuma a cikin addu'o'i wanda ake so a riƙa yi bayan sallolin farilla a cikin watan Ramadan, akwai wata addu'a ita ma wacce ake so mutum ya riƙa karanta ta bayan sallan kowane farilla, sannan kuma a cikin rana da kuma dare na Ramadan. In son samu ne ma mutum ya riƙa yi bayan sallan kowane farilla, saboda akwai muhimman abubuwan kwaɗaitarwa wanda aka ruwaito game da ita wannan addu'a daga Imam Sadiq alaihi salam da kuma Imam Musa Kazim. Ita dai wannan addu'a za mu kawo muku ita ma yadda take ita ma addu'a. Sannan kuma har wala yau shi ma akwai wata addu'a wanda ta zo daga Imam Musa Kazim wanda ake son mutum ya lazumci karanta ta ita ma dare da rana, domin akwai muhimmancin gudunmuwa wanda take badarwa ga musulunci. Ita ma wannan addu'ar insha Allah za mu kawo muku ita domin ku ga yadda take, domin a riƙa karantawa a amfana. Idan muka yi duba da waɗannan addu'o'i wanda ake karantawa dare da rana da kuma bayan sallan kowane farilla, za mu ga cewa su ma addu'o'i ne wanda suke a sauƙaƙe, wanda ba wani wahala gare su ba, mutum zai iya karanta su shi ma cikin sauƙi domin samun rabauta da kuma tsira duniya da lahira a cikin wannan wata namu mai albarka. Insha Allah iya abin da nake tafe da shi kenan a daidai wannan lokacin. Ku kasance tare da ni domin jin me zan kawo muku game da wannan wata namu mai albarka, wato watan Ramadan. Assalamu alaikum wa rahmatullah.